Muna samun wurin annabawa ya zama ana halittarsa ala hadhihi al-akhlaqi, bisa ta ɗabi'u sashin waɗannan ɗabi'u na alkhairi, duna jami'iha, amma ba tare da ya tara ba. Ne na daga mutum an samu an ba shi wani ɗabi'a na alkhairi, to wani wuri za a tauye shi ba tare ba sai ba ya tara duka ba. Wajen ganin duna jami'iha, ba dukkan ta ba. Wa yuladu alaiha, akwai wanda aka haife shi a kanta, bai soro alaihi, sai sauƙi a kansa, kamar wani jibillansa haƙuri, wani jibillansa kyauta, wani jibillansa zaman lafiya. Wannan aka halicci mutum sai abun ya sauƙi gare aka haife shi. Ya malamai sarmale za mu tamamiya, amma ba zai zo cikakke kamar na annabawa ba. Amma in ya kasabi wanda ya zama yana da haƙuri, ya ɗora ma kansa haƙurin, kuma sai ya samu cikakken haƙuri. Ina ya tandun kulawa min Allah ta'ala, daga Allah ta'ala. Shahidu min halqati ba'al sibyan, kamar yadda muke ganin halittar sashin ƙananan yara. Ya ga wani a cikin yara ya zauna shiru, yana da haƙuri, dama haka aka yi shi. Ya ga wani yaro cikin yara ya zauna shiru, ya zauna mai tausayi, to wannan hilka ne, haka aka yi shi. Ala husni, bisa kyakkyawa a samti shiru, a shahamar, ko kuma wato ko kuma jarumta ɗaukaka. Wasu lisani, wani aka shi ana ce su ne taso gaskiya ke ba. To sai in yi kasabi sai ka ga kuma Allah ya cika mashi cikon gaskiya, ba irin na annabawa wanda aka halice su shi ba. Aw sama ta ko kyauta. Wa kama najidu ba'dhum, kamar yadda muke samun sashin wasu ƙananan yara ala libiha, za ka samu kishiyan haƙuri rashin haƙuri. Kakan samu wani a cikin halittarsa ba ya da haƙuri, wani ba ya da gaskiya, wani ba ya kyauta. Wa bil iktisabi yakmulu naqisuha, shi waɗannan ɗabi'u haka da yin kasabi, ma'ana da yin aiki akan abun su, wato yadda yake cika. Wa bil riyalati wal mujahadati yujlabu ma'lumuha, da horarwa da ƙoƙari yake jawo da wanda ya rasa haƙuri ya dinga ɗora ma kansa haƙuri, ko ya koya ma kansa kyauta, ko ya koya ma kansa shiru, to wannan ya yi kasafi kenan, sai ya zama asa inda rasashe ne, sai ya jawo abin wahala na rasa. Wai ta ajilu min halifuwa, mai juya wanda zai daidaito. Wa fi talafi, da sabanin halayen halayen waɗannan haluwa guda biyu, ya tabawatun nasu, mutane suke tsere ma juna fiha a cikinta. Wa kullum muyassarun lima khuliqa, kowa da ka gani an sauke da aka halicce shi don shi. Ya halicci mutum don haƙuri, za ga ya zama wani sauƙi, wani don ibada ya zama sauƙi, wani don jarumta zai zama sauƙi. Wani haza, saboda haka ne ka ikhtilafa salaf, shuɗaɗɗun manyan malamai sun saɓani ya a cikin takariya alhazi alhazal khuluq jibillatu, in wannan ɗabi'u na halaye masu kyau jibilla ne, wato an halicci mutum da shi ne ko kuwa. Za ku iya ɗauka? Eh? Akwai wuta? Eh? La wannan wani haza, saboda wannan ne kalif salafar salaf, shuɗaɗɗun bayan Allah suka yi saɓani fiha, hal wannan hadal huluk, wannan ɗabi'u jibilla ne, aw muktasabatun, ko kasabi ce. Wa ka tsabari an bani sabari ɗabari ya ruwaito daga sashin shuɗaɗɗun bayan Allah annal khuluqal hasana jibillatun, cewa in kaga mutum yana da ɗabi'a mai kyau, wannan jibilla ne, haka aka yi shi. Wa gaziratun, mai yawa ne, fil ajji, a cikin ƙidaya za ka samu wannan. Wa kawo an Abdullahi bin Mas'ud wal Hasani annahu qala, ya ce huwa wa sahihu, sahihin magana, amma asalnahu, abin da muka samu asalinsa. Wa qarrawa salun annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, manzon Allah ya ce kullul khilali, dukkan ɗabi'u mai kyau da kaga an yi mumini da shi, yudabau alaiha almuminu, da shi aka haifi mumini, wato an kera shi da shi ne. Sai dai abu biyu, illal khiyanatu, sai dai ha'inci, wal kadhibu, da ƙarya. In kaga mumini na a'a, wannan ya koya ne. In kaga yana ƙarya, wannan ya koya ne. Amma shi kan mumini jibillan.